Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wata macen za ka ga tana da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samun kuɗaɗe sosai. Amma kuma sai ka ga mijin baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyi na matarsa. Idan ma kin tambayi mijin naki abu, sai ya ƙi ya baki. Dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma mijin naki yana da shi, ba bashi da shi ba. To in har kina so mijinki ya riƙa sakar miki hannu, in har kina so mijinki ya zama a tafin hannunki, kina so ki mallake shi, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijin naki. Za ki mallake shi ta yanda zai riƙa miki dukkan wani abu da kike so in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to ki amfani da wannan sirrin. Saboda wata matar za ka samu tana da miji, mijinta nan ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samun kuɗi sosai. Amma kuma sai ka ga ya bar matarsa babu kulawa, babu kyautatawa. Idan ma kin tambayi mijin naki abu, sai ya ƙi ya baki dukkan abin da kika nema a wajensa, baya baki, alhali kuma yana da shi. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Za ki mallake mijin naki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba da yardar Allah. Wata macen kuma sai ka ga a yawan faɗa take da mijinta. Faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. To in har kina so a daidaita tsakaninki da mijinki, a daina samun saɓani, wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga tana zaune da mijinta, daga lokacin da mijin ya ƙara aure sai ka ga baki ɗaya ya karkata kan amaryar, yana nema ya watsar da uwar gidan. To in har kina so ki mallake shi don hankalinsa ya dawo kanki, ya ji ba wata mace da yake so sai ke, to ki amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan mace matar aure kina so za ki yi wannan sirrin, to da farko dai za ki tanadi farar takarda, za ki tanadi tawada. Bayan kin tanade su sai kuma ki samo itacen lalle. Idan kika samo itacen lallen nan sai ki feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta cikin farar takarda. To za ki ga an buɗe abubuwa guda biyu. To ke za ki saka sunanki a sama, za ki sa sunan mijin naki a ƙasa.
Bayan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan kin naɗe ta ta zama layan nan, to sai ki ajiye ta. Sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan kin yi sallama, sai ki yi istighfari 100, La ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura a saman carbinki. Bayan kin ɗaura, sai ki ɗaga hannayenki sama ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin walaƙad hammat bi wa hamma biha." Da niyyar Allah mijina wane, sai ki faɗi sunan mijin naki, da niyyar Allah ya mallaka miki shi. Allah ya sa ya riƙa kyautata miki, Allah ya sa ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma Allah ya sa ya riƙa sakar miki hannu dukkan abin da kika nema a wajensa. Allah ya sa ya baki ba tare da wani gardama ba. To kullum za ki wuridin walaƙad hammat bi wa hamma biha 1700 tsawon kwana 7, 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samu zakaru guda uku manya, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci ki saka ta sai ta ƙone. In dai kin yi wannan sirrin da muka faɗa, za ki ga yadda mijinki zai riƙa sakar miki hannu in sha Allah.